Ba mu da matsala. Ana son ka maimaita wannan sau uku. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-gina wal-maghfira. Wallahi wayannan malaman suna kadai za su karantar da ku wannan. Malamin bid'a bai iya koya maka wannan. Shi dai sai ya ce duk addu'a da zaka yi ka zo ofishin sa ka kawo kuɗi shi ya maka. Shi shine director protocol na Allah. File din addu'a ka duka sai ya biyo ta ofishin sa tukuna. Bayan ka karanta wannan, sai annabi ya karantar da wata addu'a mai muhimmanci. Ku saurara ku ji abin da addu'a ta kunsa. Manzon Allah yakan ce Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa ant. Annabi yakan maimaita wannan sau uku. Bari ku ji abin da addu'a ta kunsa. Allahumma afini fi badani, ya Allah ka bani lafiya a gangan jikina. Wallahi riƙe wannan ka rinka yi sai ka zauna da lafiya. Allahumma afini fi badani. Shi yasa yau zaka ji muna wa'azi a Fatakwal da safe ka ji mu a Sokoto, ka rasa ya aka. Rike wannan. Allahumma afini fi badani, roki lafiya a wajen Allah. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allah ka bani lafiya a jina. Allahumma afini fi basari, ya Allah ka bani lafiya a ganina. Allah zai baka lafiyar gangan jiki, ya baka lafiyar ji, ya baka lafiyar gani. Sai ka ce la ilaha illa ant, ba abun bautawa da gaskiya sai kai ya Allah. Sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika minal kufri, ya Allah ina neman tsari a wajenka daga kafirci, ka kare ni kan na sake komawa cikin kafirci. Wal faqri, Allah ina neman tsari a wajenka daga talauci, ya Allah ka kare ni daga talauci. Wa a'udhu bika min azabil qabri, ya Allah ina neman tsari a wajenka daga azabar kabari, Allah ka kare ni daga azabar kabari. La ilaha illa anta, ba abun bauta da gaskiya sai kai ya Allah. Ana so ka maimaita wannan kullun da safe sau uku, kullun da yamma sau uku. Idan kana yin wannan sau uku uku, Allah zai kare ka lafiyar jikinka, ya kare jinka, ya kare ganinka, ya raba ka da talauci, ya raba ka da kafirci, kuma ka zauna lafiya a cikin kabari baka da matsala. Bayan ka karanta wannan, sai ka sake karanta wata addu'a da manzon Allah yake yawan maimaita ta. Annabi yakan ce Allahumma ya muqallibal qulub wal absar thabbit qalbi ala dinik, Allahumma ya muqallibal qulub wal absar thabbit qalbi ala da'atik. Wannan ana so ka maimaita sau uku. Idan kana yin wannan da wuya kafarka ta zame ka koma bid'a, yana da wahala. Yana da me? Yana da wahala. Kuma wallahi ko dan bid'a ne in ya riƙe wannan yana yi sai Allah ya gane da shi sunna. Ita wata addu'a ce ta musamman. Abin da kake faɗa, ya Allah kai ne mai jujjuya zukata, ya Allah kai ne mai jujjuya gannai, ya Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka, ya Allah ka tabbatar da zuciyata akan yi maka biyayya. Ana so kai wannan sau uku a kowace rana. Kullum da safe in ka tashi ana so kai wannan. Bayan ka yi wannan, sai ka sake karanta wata addu'a da annabi ya karantar. Ita kuma addu'a tana kora talauci, in ji annabi. Duk mai yin ta bai zama da talauci. Kullum da safe ana so ka karanta ta, da yamma ana so ka maimaita ta. Ka ce Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Ya Allah ka wadatar da ni da halal ɗinka yadda zai zama ban ma da buƙata haram. Ya Allah ka wadata ni da halal yadda ban da buƙata haramu. Ya Allah ka wadatar da ni da falalarka yadda zai zama na wadatu ba sai na je gidan wani maula ba, ban da buƙata komi a wajen kowa sai a wajen ka ya Allah. Matukar ka riƙe wannan kana yi, Allah ya wadata ka kuma da halal. Sannan Allah zai baka kana'a da wadatar zuci, baka lalacewa ka zama dan kireke kabar ka jarinka. Baka zama haka. Matasa ku da wannan. Musamman ma yanzu zaman da ake ana so ƙarfi da yaji sai an mai da ku bayi. Abin da yan siyasa suke so ku ta wanta garari a hanya kullum kuna yawo. Kaga matashi bai da aikin yi, duk zariyar nan sai ya zagaye ta da kafa. Ya je wajen kansila, kansila ya ki bashi, ya zagi kansilan, ya wuce ya ce zai ga SA, SA ya ce ba zai gan shi ba. Ya ce ai mu muka zaɓe shi, Allah ya tsine masa, Allah ya kai mu 2011. In an je 11 din ma murƙushe kanka zai saki. Ko ma ga Allah ka nema wajen Allah ka huta ka zauna lafiya. Bayan wannan akwai addu'a da ake so ka karanta, duk mai karanta ta bai Allah sai ya raba shi da bashi. Idan ana bin ka bashi a kasuwa ko a bisa wata munasaba, ka rasa yadda za ka yi da bashin, lizimci wannan addu'a da ka karanta ta uku da safe uku da yamma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya zo same shi ya ce ya Rasulullah, bashi ya mun asin da asin, na rasa inda zan sa kaina. Annabi ya ce ga wata addu'a da ka karanta ta kullun da safe, uku da safe uku da yamma. Da ana bin ka bashin da ya kai girman dutsen Sabir, wani dutse ne a ƙasar Yaman, Allah sai ya baka yadda zaka biya. Sahabin ya ce da na je na rinka karanta wannan addu'a uku da safe uku da yamma, ya ce wallahi ba a daɗe ba sai da Allah ya wadata ni na biya bashi na zauna lafiya, ba mai bina sisi a rayuwata. Wace addu'a ce wannan? Ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, wa a'udhu bika min al-ajazi wal kasal, wa a'udhu bika min al-jubni wal bukl, wa a'udhu bika min galabati ad-daini wa qahri rijal. Wannan ana so ka maimaita sau nawa? Ka maimaita sau uku. Bayan ka yi wannan akwai wata addu'a da annabi ya ce ka rinka yi, ita kuma za ta kare ka daga hisabi mai tsanani a lahira. A lahira ba za a maka hisabi mai tsanani ba, mai sauƙi za a maka.
Wace addu'a ce wannan? Shine ka ce Allahumma hasibni hisaban yasira. Allahumma hasibni hisaban yasira. Ana so ka maimaita wannan sau uku da safe, ka maimaita sau uku da yamma. Allah zai kare ka daga hisabi mai tsanani, domin man husiba uziba. Duk wanda Allah ya lahira ya ce masa dan me yasa ka aikata kaza, to sai ya sha wuta, sai an azabtar da shi. Amma idan kana yin wannan, hisabi mai sauƙi za maka. Ya hisabi mai sauƙi yake? Inda aka ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
Wato Allah ya ce duk wanda aka bashi littafinsa ta hannun dama, to da sannu za a masa hisabi, hisabi mai sauƙi. Annabi ya fassara hisabi mai sauƙi. Allah zai tsaye da kai gaban kansa, ya ce ba kai ne ranka za ka yi ƙarya ba? Ka ce ya Allah ni ne. Ranan kaza baka dan, ka ce ya Allah na yi. Ranan kaza wata mata za ta dan wuce ka kalle mata kafa, ba kai ba ne? Ni ne ya Allah. Ranan kaza da kai da wani kun zauna kun yi kaza kaza, ba kai ba ne? Hankalinka ya tashi, ga wuta na ci, ga mala'iku a tsatsaye suna jira kawai a kai ka jahannama, a ba su umarni kawai su tafi da kai. Sai ka ga matsorita ka firgita, sai Allah ya ce to saurara, duk wanda ke tsaye a nan gurin ba su jin tambayoyin da nake maka da ansar da kake bayarwa. Kamar yadda na rufa maka asiri a lahira, a nan ma na rufa maka asiri, kama hanya ka tafi aljanna. Hisaban yasira kenan. Ba ce maka Allah zai dan me yasa kai kaza ba, a ba kai kai kaza ba. Akwai bambanci tsakanin sigogin guda biyu ko babu? Idan har Allah ya ce maka dan me kai kaza, sai ka sha wuta, ka shiga uku. Ba hisaban yasira ba kenan. Hisaban yasira ba za a ce maka dan me yasa kai kaza ba, sai dai Allah ya ce ba kai ka aikata kaza ba, ka ce ya Allah ni ne. Ba kai kai kaza ba, ni ne. Sai Allah ya ce to kama satartuka fi dunya satartuka fil akhirah. Kamar yadda na rufa maka asiri a duniya, nan ma na rufa maka asiri, kama hanya ka tafi aljanna, baka da matsala. Allah ka sa muna ciki. Idan kana yin wannan addu'ar, annabi ya ce irin hisabin da za a maka ke, Allahumma hasibni hisaban yasira. Ka maimaita sau nawa? Uku ake buƙata ka manta a kowace rana, ka maimaita. Shi yasa wannan addu'a har a sujada ana so ka karanta ta, har a tahiyya, bayan ka gama tahiyya kamin kai sallama ana so ka karanta wannan addu'a ta neman hisabi mai sauƙi a wajen Ubangiji. Bayan ka yi wannan, ka karanta Allahumma ajirni min fitnatil qabr, Allahumma ajirni min fitnatil qabr. Ya Allah ka kare ni daga fitinar kabari, ya Allah ka kare ni daga fitinar kabari. Ana so ka maimaita sau uku, saboda manzon Allah ya ce inna hazihi al-umma la tubtala fi quburiha. Wannan al'ummar ana jarraba ta a cikin kabari. Kabari da kuke gani bala'i ne. Akwai kabarin da ake cika shi da wuta, wani kabarin a cika da macizai, wani a cika da kunamu, wani kabarin ya matse wanda ke cikin kabarin sai hakarkarinsa sun sarku da juna. Bala'i ne kala daban-daban a cikin kabari, Allah kaɗai san iyakar shi. To idan kana karanta wannan kullum uku da safe, uku da yamma, ana sa ran Allah ya kare ka daga azabar kabari. Aisha radiyallahu anha ta ce na ji annabi da yawa yakan maimaita, da yawa da yawa. Yace wata tsohuwa Bayahudiya, inji Aisha radiyallahu anha, ta zo gidanmu sai take cewa wai ana yi wa mutane tambaya da azaba a cikin kabari. Yace ta ce wannan abu sai kulle mun kai. Da annabi ya zo sai na gaya mata, na gaya masa, sai annabi ya ce gaskiya wannan Bayahudiya ta faɗa haka ne, inna hazihi al-umma la tubtala fi quburiha. Aisha radiyallahu anha tace tun daga ranan sai na rinka lura da manzon Allah. Manzon Allah yana yawaita maimaita wannan addu'a, yana Allahumma ajirni min fitnatil qabr, Allahumma ajirni min fitnatil qabr. Bayan kayi wannan, akwai addu'a da ake so ka karanta, wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, wacce idan kai addu'ar wuta sai ta yi magana, aljanna sai ta yi magana a lokacin. Wuta sai ta yi magana, aljanna sai ta yi magana. Ana so ka maimaita sa uku. Allahumma inni as'aluka aljanna wa ma yuqarribuni ilaiha min qawlin wa amal, wa a'udhu bika minan nari wa ma yuqarribuni ilaiha min qawlin wa amal. Ya Allah, ina roƙonka aljanna da abin da zai kusantar da ni aljanna na magana ko na aiki. Ya Allah, ina roƙonka tsari daga wuta da abin da zai kusantar da ni da wuta na magana ko na aiki. Annabi ya ce idan bawa ya ce rabbi dikilni aljanna, rabbi dikilni aljanna, ya Allah ka shigar da ni aljanna, ka shigar da ni aljanna, ya faɗa sa uku, sai aljanna ta yi magana ta ce rabbi dikilhu janna, ya Allah ka shigar da wannan bawa naka aljanna. Idan ka nemi tsarin nan da wuta da ka nema sa uku, wuta sai ta yi magana ta ce ya Allah ka tsare wannan bawa naka daga shiga wuta. Hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan akwai addu'a da ake buƙata kai. Wace addu'a ce wannan? Shine sai ka ce Allahumma inni as'aluka min alkhairi ma sa'alaka nabiyuka wa habibuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa a'udhu bika min sharri ma sa'azaka min nabiyuka wa habibuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ina roƙonka alkhairi irin alkhairin da masoyinka annabinka annabi Muhammad ya roƙe ka. Ina neman tsari a wajenka daga kowane sharri irin sharrin da masoyinka annabinka ya nemi tsari da shi. To idan kai wannan addu'a, sauran addu'o'i da annabi ya na neman tsari sun shafe ka, sauran addu'o'i da annabi ya na neman alkhairi, ko ka san addu'o'in ko baka san su ba, sun shafe ka. Ana sa ran Allah ya biya maka wannan buƙata gaba ɗaya. Bayan kun karanta wannan, ya ku Ahlus sunna, kun yi istighfari sau 100. Bayan kun yi istighfari sau 100, ana buƙata ku yi hailala La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir sau 100. Sannan bayan wannan ana so ku yawaita yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Salati yana da falala da gaske. Sai mun samu lokaci wata rana za ku darasi akan salati manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ji lada da falala da romo da salatin annabi. Amma wani irin salati? Salatin annabi, salatin annabi. Ka koyi salati ingantacce da ya fito daga bakin annabi. Kar kullum ai ta wasa da kai, wasan kura da kai. Malamai su ta shirya larabci kawai kai ta kwana kana yi. Ka samu mutum bai iya kawo maka salati guda ɗaya ingantacce daga annabi wanda ya zo a hadisi, bai iya kawo. Amma zai iya hana ka bacci yana Allahumma salli ala man hamalahu al-buraqu, Allahumma salli ala man azallahu al-gamamu, Allahumma salli Allahumma salli ala sahibul farilati wa sahibul wasilati wa sahibul maqalib mahmudi, Allahumma salli ala Muhammadin adada zinati arshika, Allahumma salli ala Muhammadin adada man salla alaihi wa adada man lam yusalli alaihi, Allahumma salli ala Muhammadin ma nafa'ati tamaimu, ma nafa'ati tamaimu. Ko hadisi mai rauni babu akai. Ya ku Ahlus sunna, ku yawaita salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Musamman ranar Juma'a ana so ka yawaita salati ga Annabi. Salati yana da falololi da yawa, za mu samu lokacin da za mu tattauna akan shi. Za ku sha mamakin alkhairai da ke cikin salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku dage ku ta yi wa Annabi salati, kuma salati na sunna. Wayannan su ne abubuwan da za ku riƙe ku zama masu godiya ga Ubangiji. Da Allah ya ce atta'ibuna, al'abiduna, alhamiduna. Sai Allah ya sake cewa as-sa'ihuna, ar-raki'una, as-sajiduna, al-amiruna bil ma'rufi, annahuna 'anil munkari, al-hafizuna li hududillahi wa bashiril mu'minin. Abubuwa guda 10 ayar ta ambata, mun fasara guda uku. Saura sirrin da Allah ya ba mu lokaci. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu in sun yi aiki da wa'azi Allah
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Sannan tamuhu mis
ختامه مسك.
wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
fasil mutanafisun. Dama lakta an ce lakta ta awa ɗaya ce daidai. Na fahimci kuma awa ɗaya ta yi, amma mai gabatarwa ya yi shiru ya ƙi ta so ya dakatar da wa'azi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.